إن الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله نبينا محمد صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. وبعد، ‘yan uwa masu girma, abinda khutba ke tattaunawa a wannan satin daga wannan masallaci na al'ummar musulmi da ke Wuse Zantiri, babban birnin tarayyar Najeriya Abuja, shine nazari akan ɗaya daga cikin addu'o'in manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yau muna yini na 10 ga watan ɗaya, ma'ana ranar Ashura kenan, kamar yadda muka bayani satin da ya gabata, shekara 1445 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. 28 ga watan 7 na shekara ta 2023 miladiyan Annabi Isa alaihi salatu wassalam. Dukan yabo da godiya sun tabbata ga Allah Tabaraka wa ta'ala mai rahama mai jin kai. Muna gode masa, muna roƙon gafaransa, muna neman taimakonsa, muna roƙonsa tsari daga sharrin kawunanmu da munanan ayyukanmu, wanda Allah ya shiryar da shi babu mai batar da shi, kuma wanda Allah ya batar babu wanda ke iya shiryar da shi. Muna shaidawa cewa shi kaɗai ne ya cancanci bauta, sa'an nan muna shaida cewa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam bawan Allah ne manzansa, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi. Ya ku musulmi, Allah Tabaraka wa ta'ala yana faɗa a cikin littafinsa Alƙur'ani mai girma cewa lallai wani manzo ya zo maku daga cikin kawunan kuma ana jinsi na ɗan adam, wanda yake duk abin da ya dame ku kuma ke kawo muku wahala, wannan abun yana mai tsanani, abun damuwa ne a gare shi, ko mai tsananin kwaɗayi ne a gare ku cewa ku zama shiryayyu, sa'an nan ga muminai mai tausayi ne mai rahama. Ibn Kasir Allah madaukin sarki ya rahama da shi a gare shi dangane da wannan aya yake cewa ai ma'anarta shine cewa duk abin da ke damun ku a matsayin ku na al'ummarsa yana damunsa, sa'an nan kuma yana takura masa duk abin da ke takura ma al'ummarsa, kuma mai kwaɗayi ne a kan ku na cewa ku shiryu, sa'an nan ku samu ni'imomi da amfanoni na wannan duniya da lahira. Haka Allah madaukin sarki ya sifata wannan manzo mai girma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Al-Imam Sa'di shi ma a cikin tafsirin sai yake cewa ai manufan ayan shine cewa manzo sallallahu alaihi wasallam mai tsananin tausayi ne a gare ku, mai tsananin rahama ne gare ku, kuma ya fi tausayin ku fiye da iyayenku da suka haife ku. Saboda haka nan ya zama cewa haƙƙin ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama ana gabatar da shi a bisa haƙƙin kowane taliki daga cikin halittar Allah Tabaraka wa ta'ala. Sa'an nan wajibi ne akan al'umman sa shi Annabi sallallahu alaihi wasallama su yi imani da shi, su girmama shi, su ɗaukaka sunansa, sa'an nan su zama masu girmama shi. Ya ku musulmai, yana daga cikin tsananin soyayyar da ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama yake mana, da tausayin da yake mana, ya karantar da mu hanyoyi daban-daban da za mu roƙi Allah maɗaukin sarki hanyoyin samun ni'imominsa da alkhairansa, da hanyoyin da za mu roƙi Allah maɗaukin sarki tsari daga dukkan sharruka na duniya da lahira. Daga cikin wannan akwai abin da Imam Muslim ya rawaito daga Abdullahi bin Umar, ma'aikin ya ce, ya kasance daga cikin addu'an manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yakan ce, ya Ubangiji Allah, ina roƙonka tsari daga gushewar ni'imarka. Ma'ana duk ni'imar da kai mana ya Ubangiji Allah ka dawwamar man da ita kada ta gushe ya Allah. Na biyu ya ce ina roƙonka tsari daga canzawar zaman lafiya da kwanciyar hankali da lafiyar jikina. Sannan na uku, ina roƙonka tsari daga aukowar wato uƙubanka a gaggauce ba tare da wani abin na wani gargaɗi ba ko kuma wasu alamomi da za su nuna mutum dan ya tuba ba kafin saukar azaba. Sannan na huɗu ya ce ina roƙonka tsari daga dukkan nau'ukan fushinka ya Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Ya ku musulmai, duk wanda ya nazarin wannan addu'a mai girma da kalmomin da aka gina ta masu ban mamaki da abin da ta ƙunsa na daga ma'anoni, manya-manyan ma'anoni na roƙon tsari wanda yake ya haɗa komai da kowa, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya karantar da al'umma, to zai san cewa lalle manzon Allah sallallahu alaihi wasallam an bashi abin da ake cewa jawami'ul kalim, ‘yan kalmomi taƙaitattu wanda za su haɗe ma'anoni wanda yake ba su da iyaka.
Sa'an nan mutum zai san cewa babu wani alkhairi na duniyar nan ko na lahira face manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya nuna mana shi a matsayin mu na al'ummarsa. Kuma mutum zai san cewa wannan addu'a ta haɗa alkhairai na duniya da lahira, kuma tana tsare mumini daga sharruka na duniya da lahira. Allah ya tsare mu. Abin da ake ce ma ni'ima, kamar yadda malamai suka ce, wato suna ne wanda ya haɗa kowane irin jinsi na ni'ima. Babba daga cikin mafi girma shine ni'imar imani. Allah maɗaukin sarki ya sa ka zama musulmi, da ni'imar lafiya a jikinka, da ni'ima da Allah maɗaukin sarki ya a jikunan mu na nau'ukan ayyuka daban-daban waɗanda jikinmu ke gudanarwa ba tare da wani taimako ko wata gudunmawa da muke bayarwa ba. Alal misali, gani da kake yi, ba wani gudunmawa da ka ba da Allah ya baka hasken ido. Ji da kake yi, ba wata gudunmawa da ka ba da Allah madaukin sarki ya baka ji. Saboda haka nan ni'imomi ne manya-manya wanda yake ya kamata mu lura da su. Kuma sa'an nan banda haka, Allah Tabaraka wa ta'ala ya sanya a cikin jikunan mu tsarurruka waɗanda yake daban-daban, waɗanda yake automatic suna aiki. Alal misali, tsari na fitsari da ɗan adam yake yi, sai dai ka sha ruwa baka sanya ake yi ba, ina ruwan ke zuwa ya ma amfani, wanda ya ƙare a fitar da shi ta hanyar gumi, ta hanyar fitsari. Kana ganin cewa abun kamar haka yake automatic, haka zai kasance, babu wani, ba wata ni'ima bace ba. Ana riƙe mutum fitsari na yini guda, to duk tashin hankalin duniyar nan ya riga ya sauka a kansa. Daga cikin waɗannan ni'imomi akwai ni'imar tsari na haihuwa da Allah maɗaukin sarki ya tsara ɗan adam wanda yake yana haihuwa a sanadiyan aure. Akwai ni'ima na tace abinci a cikin jikinka, sai dai ka ci abinci kawai baka san yadda aka yi ba, daga baya bayan wani lokaci ka ji cewa kana jin yunwa, daga baya bayan lokaci ka ji cewa kana buƙatan ka kewaya. Da Allah maɗaukin sarki zai riƙe wannan buƙatan naka na kewayawa, wallahi duk duniyar nan babu wanda zai zunguro abun nan, kuma ka shiga tashin hankali na duniya. Amma ba ma ƙirga wannan a matsayin ni'ima wanda ya kamata mu roƙi Allah maɗaukin sarki ya tsare mu daga gushewansa. Daga cikin waɗannan ni'imomi akwai ni'ima na tsarin numfashi, ka ja iska ka fitar, ka ja iska ka fitar, tsari ne wanda Allah maɗaukin sarki ya ma ɗan adam da ya kamata ya lura da shi ya gode ma Allah. Sai da sauran waɗannan wanda yake Allah maɗaukin sarki ya yi ma ɗan adam. Daga cikin waɗannan ni'imomi akwai ni'ima ta hankali, kana gane ina zaka, ina ka fito, wane ne babanka, wane ne mamanka, wane ne ɗanka, wane ne oganka, wane ne kaza, duk kana gane wannan. Allah na cire wannan, ka zama abin da ake cewa mahaukaci, ba abin da kake ganewa kuma ka shiga tashi hankali. Ashe ya kamata mu rinka gode ma irin waɗannan ni'imomi da Allah ya mana. Akwai ni'ima na iyalai da Allah maɗaukin sarki ya ba mu, mata da 'ya'ya, ko kuma mazaje ga su matan da 'ya'ya, duka waɗannan abubuwan godiya ne. Da ni'imar arziki da Allah maɗaukin sarki ya ba mu na tasarrufi na yau da kullum, da ni'ima na iska da Allah maɗaukin sarki ya hore ki kyauta, da ni'ima na ruwan sama, ni'imar dare da rana da wata da abin nan da wata wanda yake idan babu su babu ɗan adam ɗin zai rayu a bayan ƙasar nan, da dai sauran ni'imomi wanda yake waɗannan ni'imomi da muke jin daɗin su muke amfani da su ba ka iya ƙididdige su balle kuma ka iya lissafe su, kamar yadda Allah maɗaukin sarki ce da za ku nufin ƙidaye ni'imomin Allah maɗaukin sarki ba za ku iya lissafe su ba. A wata ayan Allah ke cewa ba kwa ganin cewa Allah ya hore muku abin da ke cikin sammai da abin da ke cikin ƙasa, sa'an nan ya kwararo muku ni'imominsa na bayyane da na ɓoye, amma duk da haka Allah ce daga cikin mutane akwai wanda yake jayayya da Allah maɗaukin sarki ba tare da ilimi ba, babu wata shiriya kuma babu wani littafi wanda ke haskaka masa akan abin da yake yi. Ya ku musulmai, yana daga cikin al'adarmu a matsayinmu na ‘yan adam, muna son mu ga cewa duk wata ni'ima da muke da ita bata gushe ba, ta dawwama a gare mu. To duk wanda yake son Allah maɗaukin sarki ya dawwama masa da wata ni'ima daga cikin ni'imominsa, to ya kula da wannan babbar kyauta da ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi mana a matsayin al'ummarsa. Ga lafazin addu'ar har yanzu, ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, Allahumma inni a'udhu bika min zawali ni'matika wa tahawuli afiyatika wa fujaa'ati niqmatika wa jami'i sakhatika. Kana ba da minti 10, minti 15 ka haddace wannan addu'a, ka dinga yin ta domin samun tsari. Ya ku musulmai, mu sani cewa mafificin ni'ima ko mafificiyar ni'ima da Allah maɗaukin sarki ya yi ma bayansa shine samun yardan Allah maɗaukin sarki da kuma tsari daga fushinsa tabaraka wa ta'ala.
Shi yasa Alƙur'ani Allah maɗaukin sarki ya ce lallai yarda daga Ubangiji tabaraka wa ta'ala shine mafi girma, kuma wannan shine wato rabo mai girma. Sa'an al-Imam Bukhari da Muslim sun ruwaito daga Abi Sa'id al-Khudri, Allah maɗaukin sarki ya daɗe shi, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, dan mu gane cewa yardan Allah da samun tsari daga hushin Allah maɗaukin sarki shine gagarumar ni'ima mafi girma. Ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah maɗaukin sarki zai ce da ‘yan aljanna, Allah ya sa muna cikin waɗanda za a yi wannan magana da su. Ya ce, ya ko ‘yan aljanna, sai gaba ɗaya mu ce, karɓawanka ya Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Sai Allah ya ce, shin kun yadda, kun amince, kun yi farin ciki da abin da na baku? Sai mu ce, ya Ubangiji, ta yaya ko ba za mu yi farin ciki ba ga abin da ka ba mu, alhali ka ba mu abin da baka taɓa ba kowa daga cikin halittanka ba? Sai Allah maɗaukin sarki ya ce, to zan ba ku wani abin da ya fi wannan girma. Abin zai ba ‘yan aljanna mamaki. Sai mu ce, ya Ubangiji Allah, to menene wanda ya fi wannan baiwar girma ya Ubangiji? Sai Allah maɗaukin sarki ya ce, abin da ya fi shi girma shine in saukar da yadda ta a kanku, ba zan taɓa ƙara hushi da ku ba har abada. Allahu akbar. Da haka ashe samun yardan Allah da nisantar hushinsa shine gagarumin ni'ima da bawa zai samu a cikin ni'imomin Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Saboda haka mai rigen gyato wajen samun haka. Ya ku bayan Allah, mu nisanci dukkan wata hanya ko wani dalili da zai kawo mana saukar wa gushewar ni'imar Ubangiji tabaraka wa ta'ala da kuma saukar hushinsa a kanmu. Daga cikin irin waɗannan abubuwan da ke saukar da azabar Allah da hushinsa akan ɗan adam to kore masa ni'imomi, akwai saba ma iyaye. Abdullahi bin Amr ya ruwaito, Allah madaukin sarki ya da shi da mahaifinsa, yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce lallai yardan Allah madaukin sarki tana nan a cikin yardan iyaye. Wanda Allah madaukin sarki ya sa iyayen suka yarda da shi, to Allah ya yarda da shi. Sa'annan fushin Allah Tabaraka wa ta'ala yana nan a fushin iyaye. Duk wanda iyayensa ke fushi da shi ya tabbatar da cewa Allah baya farin ciki da shi, kuma ya tabbatar da cewa Allah madaukin sarki fushin Allah ya riga ya sauka a kansa, sai ya ƙoƙari ya je ya tuba ya sasanta da mahaifansa. Yana daga cikin dalilan da ke saukar da suke gusar da ni'ima daga bawa, su saukar masa uquba da fushin Allah madaukin sarki, shine aikata laifuka da zunubai. Al-Imam Ibn al-Qayyim ya faɗa a cikin littafin sa Al-Jawab al-Kafi, ya ce yana daga cikin hatsarin da zunubi ke aikata ma dan adam cewa tana gusar da ni'ima da Allah madaukin sarki ya bawa, tana saukar da fushin Allah madaukin sarki a kansa. Don haka a bawa ba zai gushe ba cikin ni'imar Allah madaukin sarki. Allah madaukin sarki, ni'imar Allah ba za ta taɓa gushewa daga bawa ba sai ta hanyar aikata zunubai. Sa'an nan babu azaba ko kuma fushin Allah da zai sauka a kansa sai ta hanyar aikata zunubai. Kamar yadda Ali radiyallahu anhu ya faɗa cewa bala'i baya sauka akan ɗan adam ko akan jama'a sai ta hanyar aikata zunubai, kuma Allah bai ɗauke wannan bala'in sai ta hanyar tuba. Ya kamata ga baki ɗaya mu a matsayinmu na ɗaiɗaiku, a matsayinmu na 'yan Najeriya, mu duƙufa mu tuba ga Allah Tabaraka wa ta'ala domin mu samu fita akan ƙangi da wahalalu da matsalolin da muke fama da su a wannan ƙasa. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce ku sani cewa abin da duk ya same ku na wata musiba, to ku sani cewa sanadiyar abin da kuka aikata ne na laifi, shi yasa Allah ya janye wannan ni'ima ya kawo musiba. Sa'an nan Allah yana yi afuwa da yawa daga cikin abubuwan da kuke aikatawa wanda ke ja muku musiba. Yana daga cikin abin da Allah ya faɗa cewa duk abin da ya same ku na musiba, to da a sanadiyar abin da kuka aikata ne. Allah madaukin sarki bai kasance yana canza wata ni'ima da ya ni'imta ‘yan adam da su ba, face sai sun canza su abin da suka yi aikatawa na daga da'a zuwa ga zunubi. Sa'an nan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ci gaba a wannan addu'a ya ce, ina roƙon ka tsari daga juyawar ko kuma canzawar lafiya da kuma zaman lafiya da kwanciyar hankali. Ma'ana aka ce tahawul shine canzawar misali daga lafiya rashin lafiya, daga wadata zuwa talauci. Abinda ake ce ma ni'ma shine fushi da azabar Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Allah ya tsare mu. Ya ku musulmi, sai jimla ta gaba da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ina roƙon ka tsari daga gaugawar saukar azabarka. Abinda ake ce ma fuja'a shine albaghta, ma'ana abu ya zo wa mutum auke na azabar Ubangiji tabaraka wa ta'ala ba tare da bashi notice ba, ya fara ganin alamu dan ya samu Zuciyar shi ta taushi har ya tuba zuwa ga Allah, Allah ya ɗauke wannan azabar gaba ɗaya kawai gab, Allah ya saukar da azaba, Allah ya tsare mu. Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa shin ku sani cewa da yawa daga cikin alƙari ko kuma mutane mun halakar da su, sa'an nan azaban mu ta zo musu a auke, suna barci ta zo musu ta halakar da su, ko kuma me suna abin nan duha, suna bacci rana ta zo ta halakar da su. A wata ayan Allah madaukin sarki cikin A'raf yake cewa shin mutane sun amince, sun yarda cewa azabar mu ba za ta auko musu ba alhali suna bacci, ko ko mutane sun amince cewa azabar mu za ta zo musu ba a da hantsi alhali suna cikin gafala, suna cikin wasa. Duka wannan wato yana nuna fushin Allah na iya sauka kan bawa idan yana sa'a masa a kowane lokaci ba tare da wani notice ba. Shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake roƙon tsarin Allah Tabaraka wa ta'ala daga haka. Ya ku musulmi, mu la'akari to wannan addu'a ce mai girma, ya kamata a gare mu mu kiyaye ta, sa'an nan mu yawaita yin ta a cikin sujjadar mu da lokutan da muka sani na karɓan addu'a. Sa'an nan ya zama wajibi mu nisanci dukkan dalilan da ke sa ni'ima ta gushe daga ɗan adam kuma ta saukan masa da fushin Allah Tabaraka wa ta'ala a matsayinsa na shi kadai, ko a matsayin al'umma, ko a matsayin ƙasa kamar Najeriya da sauran ƙasashe. Allah ya amintar da mu, Allah Tabaraka wa ta'ala ya dawo mana da ni'imarsa, kada ya cire ta, kuma ya dawo mana da lafiya, kada ya mana gaugawan azaba. Allah madaukin sarki ya yafe mana.